Ca suke za su gama biya kafin ƙarshen shekara. To kaga in aka fara biyan batch C ɗin, sun ce batches ne guda uku misali, muna kaddarawa cewa nan da wata 2 dai ko 3 haka sun gama da abin da za su yi, wato kuma a fara biyan mutane kamar suka alkawarta.
Ba ku da fargabar misali wani ƙoƙari ne da za a zo a gaya muku cewa za a biya wannan kuɗin kuma a zo ba a biya ba misali?
Wato bana jin za su mana ƙarya gaskiya, don mun ga abubuwan da suke sakawa mu samu wato kwanciyar nutsuwar zuciya da bayanai masu gamsarwa, maganar gaskiya. Amma kuma bari an gaya maka wani abu, Malam Zadini, ai ba zan yi ƙara za mu yi ba, ai kawai dai za mu yi stay in action ne, za mu ba shari'a mu ne tana kwance har sai mun tabbata an gama biyan kowa. In ba biya kowa, idan ya zama akwai damuwa, dawowa zan mu shiga da abin da muke mun shiga da ƙarar mu tana nan.
To a yanzu haka ina tare da Barista Abba Hikima Fagge, kuma zai mana ƙarin bayani akan wato haƙƙin matasa na shirin N-Power bayan da suka shigar da wato gwamnatin ta Najeriya kotu don biyan buƙatar, wato don nemo haƙƙin matasan na N-Power. Barista, barka da wannan lokaci.
Barka da dare, Malam Zadini.
Menene sabon labari ne dangane da ƙarar da kuka maka gwamnatin Najeriya kan biyan matasan nan masu N-Power?
To abin da ya faru, ka san mun shigar da ƙara ranar Juma'a ta gabata. To bayan wannan ƙara sai su mahukunta suka ga cewa to wannan abu wani abu ne wanda za a iya sulhunta shi ma ba sai an je kotu ba. Tunda a ciki mun kai ƙarar shugabancin Najeriya gabaki ɗaya da shi babban wato lauyan ƙasa, Attorney General kenan, da shi minista da sauransu. To sai suke ganin cewa wannan wani abu ne wanda kafin a zo a yi ta gaganiya a kotu, a duba hanyar maslaha. Wanda kuma wannan maslaha shi Deputy Senate President shi ne ya yi initiating ɗinta. Sanata Barau Jibrin ya kirawo shi ministan na jin kai ɗin ofishinsa, kuma tare da minista na housing da kuma wani sanata dai, sanatoci guda biyu suka zauna da ministoci guda biyu da kuma wakilcin 'yan power ɗin na ƙasa. Nan kuma ɓangaren mu da ni da Dr. Bello Galadanci, ɗan Bello kenan, da Sharfuddin Bature da kuma su 'yan power ɗin, muka zauna aka wannan zama na kusan gaskiya awa 2, wanda a ciki aka tattauna komai da komai. Suka tabbatar mana cewa haƙƙin wannan mutane naira biliyan 81 ne, kuma wato sun ma samu approval na biyan wannan kuɗi. Sannan kuma kasancewar ba a fara biyan recurrent expenditure na 2025 ba, idan aka yi budget akwai capital, akwai recurrent. To har yanzu ba a fara biyan recurrent ba in banda salary kamar yadda kowa ya tabbatar mana. Kuma sun tabbatar mana cewa wato ko a cikin watan nan aka fara biyan recurrent, to mutanen N-Power za su ci an fara kiransu domin biyan su kuɗinsu. Ba ma son mu ce a cikin watan nan ne kawai ko a cikin wata mai kama, amma dai bayan da za a iya zama cewa wani shekarar ta wuce, in dai abin da suka gaya mana ya tabbata, ya zama cewa ba a fara biya ba. Kuma kusan dai gaskiya ni bana ganin akwai dalilin da zai sa su zo su mana ƙarya, ga takardu, ga bayanai, ga komai da komai. So ina ganin mun samu gamsuwa, duk da dai cewa ba a fara biya ba, muna ganin cewa wani abu ne wanda zai ɗore, abu ne mai wato faranta rai gaskiya zaman da aka yau din.
Wato dai a taƙaice kenan albishir ne ga matasan da suka yi wannan shiri na N-Power tsohuwar gwamnatin marigayi Buhari cewa gwamnati yanzu ta ce za ta biya wannan kuɗi.
Gaskiya ne, wannan ya gaya mana shi unequivocally, ma'ana gwara-gwara ya gaya mana cewa a cikin wannan shekarar da muke ciki za a fara biya. Zai iya zama wata ɗaya, wata 2, wata 3, amma ya tabbatar cewa ana fara biyan recurrent expenditure, wannan yana cikin abin da za su saka a gaba-gaba. Kuma gaskiya shi daga ɓangaren su sanatoci sun kara jan kunnen su cewa lallai su saka wannan sabgar a gaba, ta zama cewa tana cikin abubuwan da za su fara yi. Kuma wannan ne ya saka yanzu haka ma bayan wannan zaman na yau, gobe da kansa shi ministan ya ƙara buƙatar mu ƙarin wani zama na musamman a can ministry ɗin ta humanitarian da ke nan Abuja. Ya buƙaci mu ƙarin wani zaman ƙarfe 11 na safe, kuma za mu ansa wannan kiran Allah ya da sauran su wakilcin wannan mutane domin duba yadda za a fara implementing din wannan sulhu da aka cimma.
Ba ku da fargabar misali wani ƙoƙari ne da za a zo a gaya muku cewa za a biya wannan kuɗin kuma a zo ba a biya ba misali?
Wato bana jin za su mana ƙarya gaskiya, don mun ga abubuwan da suke sakawa mu samu wato kwanciyar nutsuwar zuciya da bayanai masu gamsarwa, maganar gaskiya. Amma kuma bari an gaya maka wani abu, Malam Zadini, ai ba zan yi ƙara za mu yi ba, ai kawai dai za mu yi stay in action ne, za mu ba shari'a mu ne tana kwance har sai mun tabbata an gama biyan kowa. In ba biya kowa, idan ya zama akwai damuwa, dawowa zan mu shiga da abin da muke mun shiga da ƙarar mu tana nan. Kawai dai Ba za mu fara shari'a ba yanzu, za mu yi stay in action, ka gane, har sai mun ba su wannan damar ta sulhu, domin aka ce a zo a yi sulhu, sulhu alheri ne, kowa ya sani. Kuma mun ba wai rigima muke kawai da mutane haka ido a rufe ba. Idan aka ce, in ka ce ga buƙatar ka, aka ce zo a biya maka, to za mu ba da dama mu gani a yi. Amma idan ba a yi ba, wato shari'a mu tana kotu kawai, kar ka ita za mu yi mu ci gaba, ba ma sai mun ƙara filin ba, tana ciki dama, kawai ci gaba za mu yi.
Kamar daga yau ɗin nan da suka yi albishir cewa za su biya matasan nan na N-Power, zuwa kun ɗebi wani lokaci ne cewa zuwa lokaci kaza in har ba a biya ba aka yi ta je kada waɗannan abubuwa na gwamnati, za ku ci gaba da ku kakkaɓe ƙarar nan a ci gaba?
Ai ba ma za mu je ka dawo ba mu gaskiya, duk ba wannan a cikin layin mutum da ba komai muke nema a hannun kowa ba. Magana ce muke ta haƙƙin mutane, kuma mutanen nan haƙƙin nan a kansu yake. Na fahimci cewa ba wannan gwamnatin ce, kamar yadda ta bayani cewa ba gwamnatin Tinubu ba ce ta take da wannan bashi, amma mu a gurin mu gwamnati continuity ce, da gwamnatin Buhari da ta Tinubu da ta Obasanjo duk ɗaya ce a gurin mu. In ana bin gwamnati bashi, ko wannan ne ko ba wannan ba ne, wannan bayanin mutanen gwamnati ne. Mu a matsayin mu na masu nema jama'a haƙƙi, kawai haƙƙin nan ko a kanka yake ko ba kanka yake ba, za mu dawo da shi kanka. To amma sai dai akwai fahimta dole, idan aka maka bayanin abin da mutum yake ciki, za ka nuna understanding kuma ka ba mutum dama. Amma idan ya zama cewa an samu wata tangarɗa, to ba za mu yi ta wani bibiya ko wani abu ba, za mu buɗe ƙarar mu ci gaba, kuma sai inda sai abin da ya tura buzu naɗi insha Allah.
Amma Barista Abba Hikima Fagge, su matasan nan da kuke ƙoƙarin ku samo musu wannan kuɗi, ana zargin su ko a lokacin an zarge su da cewa wasunsu ma ba sa zuwa wurin aikin nan da gwamnati ta sanya su a lokacin haka. Kamar ya za ku tabbatar da cewa kun yi adalci wurin neman haƙƙin, kuma misali ba a ba mutane kuɗin da ba su yi aiki a kansu ba?
Eh, akwai magana da minista ya yi yau, shi ministan da ke humanitarian abin nan, professor din. Ɗaya daga cikin bayanan da ya shine akwai mutanen da suka tabbatar cewa ma'aikatan gwamnati ne, amma kuma suna ansa kuɗin N-Power. To wannan ba daidai ba ne. Domin N-Power ba a yi ta ne don mutanen gwamnati ba, sun bi hanyoyin da za su bi ta gurin PAYE ɗin nan, sun gano masu biyan tax daga ciki, sun kuma gano ta NIN da BVN da sauran dai hanyoyin da za su bi. Don a bayanansa wannan ma ya ɗauke su lokaci gurin tattara wannan bayanan, wanda ƙarshe suka samar da wannan. Kuma shi minista ya faɗi cewa ka san wato ita waccan ma'aikata lokacin ita Betta Edu da Sadiya, minista Sadiya, an ta samun matsaloli wanda wannan ya saka EFCC mata rufe asusun ita wannan ma'aikatar mai kula da N-Power don a lokacin, wanda kuma hakan ya jawo tsaiko. Amma duk wannan bayanai ne na ɓangaren gwamnati. Kamar yadda nake gaya maka, mu ba mu ne za mu faɗi bayanin ɓangaren gwamnati ba, su gaya jama'a. Mu iya abin da muke fahimta shine a biya jama'a haƙƙinsu. To amma ba za ka yi abu ido a rufe ba. Misali idan mutum ya zo gurin ka ya ce maka ba ni na jawo wannan matsalar ba, ga ta nan a baya, kuma ka san an samu matsala a misali a kesin N-Power da Humanitarian Ministry ɗin nan, ko kuma ya ce maka gwamnatin baya ce ta yi kuma an dakatar kafin wannan ta shigo, ko kuma misali kamar shi DSP Barau Jibrin misali, da ba ma shi ne yake da alaka da abin ba, ya ga cewa bari ya shiga wannan abin domin ya taimaka, tun da ka iya cewa duk da cewa shi ma mutumin gwamnati ne misali, amma dai shi sanata ne ba layinsa ba ne misali. To da kuma shi minista na housing wanda shi ma ya bar ma'aikatarsa ya zo ya tsaya dan wannan abin, to kaga dole wannan mutanen zaka ba su regard, saboda bai saboda ka san ba haƙƙin ba a kansu yake ba. To in suka zo suka maka wannan bayanan, dole ne mutum ba kawai ido rufe ake abu ba, dole a samu fahimta, kuma dole a ba mutum dama wato yayi abu. Domin ko mu kanmu da za mu shirya wannan karar, ai kusan sati ɗaya da rabi muka yi muna shirya karar misali. To kaga dole sai an ba mutum dama ya dan shirya. To amma ina ga daga wannan magana da muka yanzu zuwa kamar yadda suka faɗa kafin ƙarshen shekarar nan, ka gani ina baka na kamar wata 2 3 haka misali, tunda ca suke za su gama biya kafin ƙarshen shekara. To kaga in aka fara biyan batch C din, sun ce batches ne guda uku misali, muna kaddarawa cewa nan da wata 2 dai ko 3 haka sun gama da abin da za su yi, wato kuma a fara biyan mutane kamar suka alkawarta.
Barista Abba Hikima Fagge, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu, ka wakilci Ɗan Bello da kuma wato Sharfaddin Bature da sauran 'yan gwagwarmaya da kuke ƙoƙarin ƙwato ma 'yan N-Power haƙƙinsu.
Masha Allah, muna godiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.